Yardar da mutane wata gaya ce da ba ɗan da ya isa ya kai gare ta. Yardar Allah kuma wata gaya ce da babu wanda ya wadatu zuwa gare ta. To a matsayinka da ka fahimci wannan, to abin da ka san ba yadda za a yi ka same shi, to ka fita harkan sama na. Abin da ka sani kuma wajibi ne ba za ka taɓa wadatuwa zuwa gare shi, ka tinkare shi mana. Shi yasa wallahi ina rantsuwa da Allah, tare da cewa ba kwa bi na bashi rantsuwa, daga yau da nake magana, daga yau da kuma jiya, jiya da ma'anar abin da ya wuce tun daga ranar haifuwata, da kuma gobe, gobe da ma'anar har zuwa ga ranar mutuwata da kuma bayan mutuwata, na rantse da Allah, Ahlus sunna kake ko kuma dan bid'a kake, na rantse da Allah da buɗaɗɗen zuciya, duk zagin da zaka mini wallahi na yafi, wallahi na yafi. Kuma wallahi ni ba ni jin wani damuwa wani ya zo ya zage ni inda akan addini ne, inda akan addini wallahi. Dan haka ni ina jin alwala'u wal bara'u ba zan iya gina shi akan wani abu wanda ba a kansa wato ainihin Ahlus sunna suke gina shi ba. Wallahi ba zan iya yin haka ba. Allah ya sani. Wallahi idan da akwai takalidanci a harkan, wallahi da mu ne na farko da zan fara watsar da ita. Da yawa da yawa wasu daga cikin waɗanda za ka kalla suna kyamatar ƙungiyar ne, da yawa waɗansu waɗanda za ka kalla suna yi wa ƙungiyar ɗin raddi, da yawa wani lokacin abin da ke faruwa ɗin shine a cikin wato waɗanda suke mabiya ƙungiyar ne suke musu wata mu'amalar da ba su ji daɗinta ba. To wannan kuma sai ya runtse musu ido, su ya sa idon su ya rufe, sai su yi wa wato ƙungiyar baki ɗaya hukunci da abin da waɗansu daga cikin wato ma'abauta ƙungiyar suka musu. Misali, wani daga cikin mabiya ƙungiyar, sawa'un ko malami ne ko shugaba ne, ya maka wani abin da baka ji daɗinsa ba, to in ka tashi sai ka yi wa ƙungiyar ɗin gabaki ɗayanta umumi, sai ka rushe ta. To wannan yana daga cikin abin da ya taimaka wajen yadda za ka riƙa jin waɗansu alfasu daga waɗansu, alhalin kuma ba haka ya kamata ba. Ni nan da nake wannan maganar, la ilaha illallah, akwai waɗanda ƴan ƙungiyar ne, amma yadda nake samun sassauci daga ƴan ɗariƙo, billahi azim, ba na samun sassauci daga ɓangaren su. Wallahi a local government da na fito son, yadda waɗanda suke intisabin kansu zuwa ga ƙungiyar ɗin, yadda irin mu'amala mara kyau da suke mini, wallahi 'yan ɗariƙun son a yau sun sallama ba sa mini irin wannan mu'amalar ɗin. So shin wannan sai ya sa in ainihin wato rushe ƙungiyar, in barranta daga ƙungiyar? Ba fikihu a ciki, ba hangen nesa a ciki. Shi yasa a yau ɗin nan, I'm sorry to say, wannan ba magana bace da ya kamata in yi ta a media, amma dai gaba ce kawai ta kama, tunda ban taɓa yin maganar ba, a yi haƙuri a gafarce ni akan wannan. A yau ɗin nan, daga ranar da na sa kafa na koma wato cikin local government na wasan, daga ranan kuma duk wani activities na Izala na aje shi, saboda a can din ba a yi da ni. Amma daga lokacin da kuma na dawo menene mataki na state, to nan kuma ni cikakken ɗan Izala ne. To abin da yasa na kawo wannan, akwai waɗanda da yawa za ka riƙa samun sun faɗi wata magana mara kyau akan ƙungiyar ɗin. To za ka samu wato asali waɗansu ne daga cikin ƙungiyar suka musu wani abin da ba su ji daɗinsa ba, sai suka hukunta ƙungiyar baki ɗaya. Misali, malamin Malam Albani, za ka ga wasu kasusukansa yana intima'i zuwa ga ƙungiyar, wasu kasusukansa kuma yana yi wa ƙungiyar raddi. To bi tafsil abin da ya faru ɗin shine, a lokar a zariyan ɗin zaka samu akwai waɗanda suka masa halin rashin kirki. To a wani lokacin da aka masa irin mu'amalar da shi bai ji daɗin ta ba, to nan ne zaka ji ya faɗi irin wannan maganar. Amma a halin kuma yana magana akan ƙungiyar bil umum, shine kuma zaka ji wato ainihin yana yabonta, yana yabon alkhairin da ta yi. Wallahi a yau duk kiyayyarka, duk son zuciyarka, baka isa ka rushe ƙungiyar Izala ba, ka nuna ba ta da alkhairi ba, amma da sharɗi in dai kai din kana intima'i zuwa ga sunna, in dai kai din kana intima'i zuwa ga sunna. To malaman da suke kira na da kaza da kaza da duk ƴan uwa da suka shiga damuwa, na rantse da Allah, wallahi kawai dalilin da yasa ni na yafe da tsinuwa da kaza da duk Na zo na tinkari wannan matsalar shine yadda na ga akwai waɗanda da yawa an fara jefa su a halaka. Saboda menene? Su ma sun fara fahimtar duk wani wanda aka ga wani abin da aka fahimci kuskure ne, kawai hanyar da za a mu'amalance shine a rushe shi baki, a ci mutuncinsa. Wallahi in ba dan na kalla inda iya waɗancan ne, dan damun waɗancan suna riga da na yi wa kaina matsaya, na daina makallon duk wani abin da ya shafe su, duk wani abin da ya shafe su. Saboda menene? Kada ma in ga abin da wato zai sa in bar yi wa 'yan bid'a raddi, in dawo in ce zan musu raddi. To amma a lokacin da wato aka kai ga wata gabar kuma ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. To kawai sai nake gani yanzu an kai matakin da tunda suna zargin Ahlus sunna waɗanda suke intima'i zuwa ga ƙungiya da kungiyanci, duk abin da kai na faɗin gaskiya sai a ce kai ɗan ƙungiya ne, kuma ƙungiyanci ne, ƙungiyar ka kake karewa, da kaza da kaza da kaza da kaza, irin waɗannan wato alqab, irin waɗannan wato ainihin maganganu na taqabihi. To shikenan sai nake gani idan har da gaske ne ko babu wannan takalidancin kaza, duk abubuwan da kuke dawarsa, wallahi thumma tallahi babu abu guda ɗaya wanda suke tuhumar ƙungiya wanda babu, wato Ahlus sunna waɗanda suke intima'i zuwa ga ƙungiya wanda su babu irin wannan a tattare da su, ko wanda ya fi shi babu shi, babu shi. Idan kuskure ne a gidan karatu, to wannan kan ka san daman ma ba za ka fara magana ba, ka san daman ma ba za ka fara magana ba. Har kullum ba ma son faɗin kausasan maganganu akan Ahlus sunna, saboda menene? Ba haka Ahlus sunna suke mu'amalantar junansu ba. Amma dai kai ka san idan magana ce ta nauyi a gidan karatu aka ce za a auna su, a auna Ahlus sunna, kai shattani ma baina thara was surayya. Idan aka ce yanzu ka ɗauki misali yadda suke magana akan matsaloli guda biyu, yadda ake wato yadda suke kafe waɗansu da mujarradin sun gansu da waɗansu 'yan bidi'a, sai a kafe su a ci mutuncinsu, ba za a zo a musu raddi ta hanya ta ilimi, ta hanyar da ta dace ba, a cin mutuncinsu ne kawai za a yi. To idan ka ce za ka auna wannan, Dr. Idris ya kwashi kafa ya je har markazin 'yan shi'a, ko kuma in ce taron 'yan shi'a, don ban san a ina ne aka yi ba, la'alla fi a markazin su ne, la'alla kuma a wani wuri ne daban. Saboda menene? Saboda wata ajenda ta haɗa shi shi da su, amma ajendan ba ajenda ba ce ta menene ta ya karkata zuwa ga ra'ayinsu. A'a, wani abu ne la'alla na duniya ko wani abu ne na wata maslaha ya haɗa su. Shin da Allah sai mu zo mu ci mutuncin Dr. Idris mu ce shikenan ai bai kamata ba kwata-kwata ma a gan shi da su ba? Kamar yadda na ji a wani kilif nashi yana cin mutuncin su shugaba Abdullahi Balalau saboda sun je fadar Papa Roma, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka je ina ne da suka na manta da wace kissa ce ya kawo, sai ya ɗauko kissar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wa wancan sarkin nan Aslim Taslam ɗin nan, ya ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda ya mu'amalanci kafirai. Shin ku kun je fadar Papa Roma ko fadar wane waye ne? Ku ba ku tallata masa musulunci ba, hakan ya nuna kaza, ya ta cin mutuncin su akan wannan. To shin yanzu idan aka ce da irin wannan ma'aunin za a auna, shi ma da aka gashi da yan shi'a sai a tambaye shi, da Allah ka je da ka je wurin su ka hana su zagin sahabbai, ka kira su zuwa ga su bar wannan shi'ancin nasu, ka yi kaza ka yi kaza. To shikenan tunda bai yi ba, saboda menene bai yi ba? Saboda dan ba abin da ya hada shi da su ba kenan. Kaga shikenan sai mu dubi menene ya hada shi da su, shikenan. To amma mu hakan duka bai sa muka auna masa da irin ma'auninsa ba. Dan shi'a ya wanki kafa kazami babba daga cikinsu, ya zo ya zauna har kujerarsa. Da Allah shikenan sai a ɗauki wannan a matsayin hanyar da za a rushe alƙairansa a ce ya yi maja da yan shi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗansu abubuwa wanda ba na addini ba sun haɗa shi da kafiran Makka, Madina. Ya haɗa shi da kafirai na tattauna wata sulhu ko wani abu hakan nan. Amma shi kenan yau idan kai Ahlus sunna ne, idan ko ma ya ne aka kalli kayi mu'amala da wani ɗan bidi'a, wanda hatta fa nisantar ɗan bidi'an fa yana da ka'ida fa wajen Ahlus sunna, yana da shurut.
Ka ɗauki Bakar Abu Zaidin, tare da cewa wa ma'ahu ma alaihi, yana da littafi mai suna wato ainihin nisantan ɗan bidi'a. Littafi ne, yana da littafi, akwai littafai da aka rubuta wannan babin. To amma menene yanzu tunda magana ce ta caji kawai, an aje manhajin magabata, an aje harkan karatu, shikenan kawai duk wanda a gan shi da ɗan bidi'a kawai a fito a ci mutuncinsu. Haba jama'a, wallahi mu duk wanda ya kalli ƙungiyar ya ce zai mata insafi, ya sani raddi yana shiga tsakanin malaman ƙungiyar na sama da na ƙasa da kuma tsare kun juna. Ta yaya zaka zargi irin waɗannan da takalidanci? Kuma wa billahi allazi akwai abubuwa da yawa wanda muke gani idan muka fahimci kuskure ne mukan kira shugabannin din mu musu gyara su ɗauka, kuma wani kuma idan ba su ɗauka ba shikenan. Shin shikenan sai mu zo mu kafe su mu ce a mun kira wani akan abu kaza mu muka gyara masa? Amma su kuma fa da suke da irin wannan maganganun fa akan Ahlus sunna fa, yan izala, babu guda ɗaya wanda ya taba zuwa ya kafa kyamara ya raddance malamin su cikin mabiyan din, babu. Amma su ba zarge su da kungiyanci ba, su ba zarge su da kaza, su ba zarge su da kaza ba. To wallahi yan waje kawai da ya takeice dalilin da yasa na kai ga wannan babi, dalili ne na maganar cewa su fahimci cewa abu na farko, sunna yadda ake bata kariya, yadda ake kishinta, ba church over ba ne kamar yadda Albani Zaria ya faɗa. Mu zo mu dubi waɗanda suka gabace mu akan wannan sunan, tunda ba mu ba ne na farko. Allah madaukin sarki da kanshi da ya tashi siffanta sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, farko ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai. Su waye ma'ahu ne? Sahabbai. Wallazina ma'ahu ai wallazina amanu ma'ahu, ga sifar su ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayi a tsakaninsu. Ina fikihun wannan ayar take? Mu'amalar da dan bid'a zaka yi wa Ahlus sunna kake yi wa ita, ko dai baka fahimci karatu ba, ko kuma ƙoƙarin trending kake, wanda kuma ba haka ya kamata ba. To yan uwa masu kirana da masu ganin cewa ban kyauta ba kaza kaza, wallahi duk na sallama, duk abin da ma kace ingina min na yadda na sallama. Amma hanyar kawai da za a kai wato gacin wannan abin, dan girman Allah su daina wato ainihin cin mutuncin malaman sunna. Wallahi daga ranar da suka daina shikenan. Tunda ni har yau ban taba zuwa na yi raddi ba fa. In ka cire wannan karatunmu na Bauchi wanda shi ma akwai maganganu a kansa. Domin abin da ya kamata ma in yi din cikin kashi 10, wallahi bai wuce kashi 2 na yi ba. Saboda wasu dalilai. Saboda hangen wata maslaha, saboda kaza, saboda kaza. Duk lokacin duk rikicin da aka ce maka rikici ne na cikin gida, to wallahi idan ainihin aka buɗe shi munin da yake ba dan kadan ba ne. Saboda menene? Akwai sirrorin juna. Akwai sirrorin juna. La'alla kun yi waya kuma kuna da rekodin din juna wanda ba za ku so wannan abun ya fita ba. Kuma akwai shi din tabbas.